الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan uwa masu kallon Africa TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, salamullahi alaikum wa rahmatuhu ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani, shirin da muke tattaunawa akan waɗansu ayoyi da suke ma bakin mu tasiri, waɗansu ayoyi da suke kusantar da mu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, waɗansu ayoyi da suke tuna mana da waɗansu abubuwa da suka faru a rayuwa, waɗansu ayoyi da sukan sa mana sanyi a duk lokacin da muka shiga cikin wani ibtila'i. A cikin wannan shirin za mu tattauna da Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna sake maka maraba a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani.
Dr. Habib, muna malale cikin wannan shiri mai albarka.
Masha Allah. Sheikh, ya aka jama'a?
Alhamdulillah.
To Allah ya ba mu sa'a, Allah ya rufa asiri.
Amin ya rab, amin.
Sheikh, kamar yadda muka yi shimfiɗa a farkon shirin, kuma tattaunawa da muka yi a baya, wasu majalisai da suka gabata, mun ɗauki waɗansu ayoyi mun yi ninkaya a cikin littafin Allah, sama, ƙasa, tsakiya, ɓangarori daban-daban mun taɓa. Mun magana akan ayoyi, wani lokaci surori sukutun da guda, an haɗa wannan suran da wannan suran, kuma aka fito da waɗansu darussa da irin tasirin da ake samu idan an karanta waɗannan surorin ko waɗannan ayoyi. A yau ban sani ba Sheikh, tsaraban wace aya muke ɗauke da ita?
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل لأحد غيرك فيها شيئا.
آمين يا رب.
سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Alhamdulillah, Qur'ani wato gagara misali ne. Tabbas ‘yan uwa, Ƙur'anin nan Allah subhanahu ta'ala ya saukar da shi mai jayo mutane ne zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, mai mai da mutane ne zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, mai sa mutane su fahimci don me aka halicce su akan shi, mai tabbatar da markaziyar ubudiyya, cewa kowa ya gano cewa shi bawa ne kuma ya kamata ya ci gaba da zama bawa ga Ubangijinsa. Baya mallakan komai, komai na duniyan nan da mulkin shi da halittar shi na Allah subhanahu ta'ala ne, kuma shi ke tasarrufi a kan shi. Akwai wata sura a cikin Ƙur'ani, cikin surar Mufassal, wadda Allah subhanahu ta'ala a ciki yana bayyana taurin kan ɗan adam da ƙeƙashe idonsa da nuna kaman wato a yi maka ni'ima, a yi maka duk alkhairai, amma ka nuna kaman baka san an maka ba ma. Wannan shine halin ɗan adam. Zaluman, mai zalunci, jahula, ya jahilci kanshi. So Allah subhanahu ta'ala sai ya faɗa a cikin suratul Adiyat, wannan suran da ke da wahalan fahimta. Kuma abin da ke fahimta, rashin fahimtar ta yana da alaƙa da rashin sanin magza me yasa Allah subhanahu ta'ala ya rantsuwa da wasu abubuwa a cikin Ƙur'ani da dama. An saba jin al-lail, ad-duha, ash-shams da waye. So amma a cikin suratul Adiyat sai Allah subhanahu ta'ala ya rantsuwa da doki. Dokin nan kuma sai Allah subhanahu ta'ala ya rantsuwa a wasu halaye na doki. Sai ce wal adiyati dabaha. Allah yana rantsuwa da duwaku da suke gudu har ana jin sautin numfashinsu saboda gudun da suke yi. Falmuriyati qadaha. Allah yana rantsuwa da wato yadda suke ƙyasta wuta akan duwatsu da kofatunsu, idan suna takawa kaci za ka ga wuta tana ɓalli saboda yadda suke tafiya. Tana gudu a wahalce har ana jin numfashinta. Tana ƙyasta wuta, tana daka da sauransu, wuta tana shashi. Falmughirati subha, wanda suke kai farmaki da asuba. Fa'atharna bihi naqa, su tada ƙura idan suka shiga cikin makiya, a tada ƙura. Fa wasatna bihi jama'a, su je su kutsa a cikin taron makiya. Wannan shine rantsuwan da Allah subhanahu ta'ala ya yi.
Da wa'annan dawakai da irin wannan hali da suke cewa ciki. Sai Allah subhanahu ce innal insana li rabbihi lakanut. Mutum mai tsananin wato juhud, bijirewa ne da kafircewa ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya mashi, da ƙin biyayya, da yana ganin gaskiya ga ta ƙibinta. Me alaƙan innal insana li rabbihi lakanut da rantsuwan da ta gabata?
Salam.
Malamai suka ce Allah subhanahu ta'ala yana jawo hankalinmu cewa wa'annan dawakai da muke gani suna shiga cikin wannan hatsari, su ba da rayuwansu ga wannan hatsari, su yi abin da aka umarce su, mai gidansu ya umarce su, su yi mai da'a, su kai kansu ga mutuwa, su kare ƙirjinsu lokacin da za a harbi mai gidansu, su a cake su su faɗi su mutu. Saboda ne kawai saboda ya kula da su, yana ba su abinci, sun tarbiyyantu a wajen su, yana musu hidima, suka yadda suka yi wannan da'a amya sadaukarwa, su shiga cikin irin wannan hatsarora.
da sadaukarwa,
Allah yana nuna wa bawa cewa ka kwatanta wa'ancan, me aka musu, me wannan mahayinsu ya musu, tsawatar da su, ya hawa su, ya zabure su, ya yabe su, ba su abinci mai kyau, ya kula da su, a tarbiyyantar da su. Shi yasa suke kai kansu cikin irin wannan hali, suna kai wannan farmaki. Kai kuma ɗan adam, ka kalli ni'imomin da Allah ya maka, ka kalli kuma alaƙanka da Ubangiji. To kawai daga rantsuwar conclusion, innal insana li rabbihi lakanud, ba ma sai an faɗi me yake yi ba.
La ilaha illallah.
Taurin kai ne da tsabar rashin kunya da rashin jin magana da feƙewa, har ya fito yana ganin cewa shi ya isa yi kaza, bayan duk ni'imomin da Allah subhanahu ta'ala ya mashi. Shi ya samar da shi, shi ya bashi komai, ya bashi iska, ya bashi kaza, ya bashi abinci, ya bashi ‘ya'ya.
Subhanallah.
Shi yasa wata aya, alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain. Duk komai har ya gane bambancin abu mai nauyi da mara nauyi, mai zafi da mara zafi, mai amfanar da shi da wanda ba zai amfanar da shi ba, duk Allah ya nuna mashi. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'alakum as-sam'a wal absara wal af'idata qalilan ma tashkurun.
La ta'lamuna
Don haka kowa ya fito bai san komai ba. Ilimin da kake takama kana da shi na kasuwanci, na iyawa, na ƙwarewa, na samu, Allah duk shi ya baka shi. Ya kamata a ce ya zama kai ne kafi kowa sadaukarwa ga rayuwarka. Shi yasa muminai na ƙwarai Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi inna Allah ashtara min anfusihim wa amwalahum. Akwai muminai na ƙwarai da suka sayar da rayukansu ga Allah subhanahu wa ta'ala, an yi ciniki, sun ba da haka za su kai rayuwarsu a komai, burinsu shine yardar da ubangijinsu.
Ya salam.
To bawa idan ba haka ya zama ba, zai zama mai tantirancin shi da taurin kan shi yayi yawa. Duk wannan ni'imomin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi, amma baya ganin su a matsayin abu da zai tashi. Sallar ma ana cewa ya yi, sai ga sai ya ga dama zai yi.
Subhanallah.
Ya sa ya rufe ta rufe jikinta hijabi, sai ya ga dama zai yi, za ta yi. Tana da zaɓi. Ga inda Allah ya ce a yi, ga inda za ta yi. Anya wa'annan dabbobi ba su fi alkhairi fiye da mutane ba?
Kamar yadda nake cewa ishe khairi ila al-ibadi nazil wa sharrum ilayhi sa'id.
Shi yasa
Allah na zubo musu ni'imomi, amma kuma suna aikawa da saba mashi.
shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake cewa walaqad zara'na li jahannama kathiran min al-insi wal jinn lahum jinni wa ins lahum qulubun la yaqiluna la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una.
Jinni wa ins. La yafqahuna biha.
Sai ce ulaika kal an'ami bal hum adall.
Bal hum adall.
Kamar dabbobi ma sun fi su shiryuwa, saboda ga dabba an ba ta abinci kawai. Shi sa a wasu ayoyin Allah subhanahu ta'ala yake cewa falyanzur al-insanu ila ta'amihi, sai ya jero anna sabna al-ma'a sabba, ko mun saukar da wasu mashaqan al-ardh shaqqa, muka fitar da tsirrai, Fa ambatna fiha habba wa inaban wa qadba, aka fitar da ƙwaya irin su gero, aka fitar da inabi, aka fitar da qadb, nau'in abinci ne na dabbobi, wa zaitunan wa nakhla wa hada'iqa gulba wa fakihatan wa abba. Sai Allah ce mata'an lakum wa li'an'amikum, da ku da dabbobi ku ci. So mun ci abinci, dabbobi sun ci. Sai Allah ya raba mana aiki. Sai ce wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi' wa minha ta'kulun wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun wa tahmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighi illa bi shiqqil anfus inna rabbakum laghafurur rahim. Wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Kenan aikin su shine ku hau, a ci, a ɗibi fatu, a yi sa su zama su ɗauki muku kaya. Shi kuma Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Sai ya raba mana aiki, mu kuma sai ya ce ibada yake so mu. Su ga aikin su zasu. Dabbobi sun yi aikin su, mun yanka, mun ci, mun yi amfani da fatu, sun hau. Ga yanzu dawakai abin da Allah ya faɗa suke yi. Kai kuma ɗan adam ka ci abincin an baka, amma baka yi abin da Allah ya ce ba. Shi yasa Allah ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adall.
Kuma guda gari an baka hankali da ya kamata ba sai an yi dogon abin nan ba.
An baka hankali sai ka gane. Kuma an baka hankali, aka shirya maka, aka shirya da kai, aka ce maka ga aljanna, ga wuta. Idan kai kaza kaza zaka je aljanna, idan kai kaza kaza zaka samu to arzikin ne da kake so ga yanda zaka same shi, komai an riga an faɗa maka yanda zaka yi. So amma tantiranci da tsaurin kai irin na ɗan adam sai sanya shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ce innal insana li rabbihi lakanut, yana kafircewa ni'imar ubangijinsa, yana bijirewa ni'imar ubangijinsa. Wa innahu ala dhalika la shahid, shi kan shi ya san haka. Wa innahu li hubbil khairi la shadid.
Shadid.
To duk abin da zaka tara, duk abin da afala ya'lamu idza bu'thira ma fi qubur wa hussila ma fi sudur.
Kafin mu je wannan gaban, don su ma suna da ainihin tashin hankali ƙwarai da gaske, za mu je hutun lokaci mu dawo don mu zo a shirye domin tunkarar waɗannan ayoyi.
Allah Allah ya sa mu dace.
Amin. Mu ji irin tasirin da waɗannan ayoyi suke da shi da kuma isharar da za a mana domin jawo hankalinmu da masu kallo baki ɗaya.
Sutura.
Kai masu kallon mu, kada ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu je hutun lokaci mu dawo. Ku kasance. Masu kallon, barkamu dawo daga hutun lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tar shirin yanzu, muna tattauna a cikin shirin tasirin Alƙur'ani tare da Sheikh Yusha a Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Sheikh, kafin mu je hutun lokaci muna tattauna akan Suratul Adiyat. Mun yi bayani yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya rantse da dawakai da irin gwagwarmayar da suke da kofatunsu yake ƙyasta wuta, yadda suke mudahamat, suke kai farmaki da asuba. Allah ya bayani akan irin taurin kai na mutum, sannan ya ce afala ya'lam idza bu'thira ma fil qubur. Daga nan muka je wata lokaci. Sheikh, me Allah yake so ya mana ishara a nan bayan ya yi rantsuwa da waɗannan abubuwan, ya nuna mana taurin kai irin na mutum, sai kuma aka kawo maganan kabari. Akid dole akwai wani ishara, akwai rabta tsakanin waɗannan ayoyi.
Na'am. Kamar yadda muka ambata, innal insana li rabbihi lakanut, mai juhudi ne, mai butulcewa ne da ni'imomin Allah subhanahu ta'ala, kuma shi ma ya san da haka. Na wa innahu li hubbil khairi la shadid. Shi abin da yake so kawai ya tara, ya tara, kamar yadda wasu suke cewa law anna li ibni adama wadiyan min dhahabin labtaga thalithan. Da za a ba mutum wato gandu, za a ce na zinari, to da guda biyu sai ya nemi ina ma yana da gandu na uku. Wala yamla'u batna ibn adama illa turab.
Illa turab.
Sai ya ji shi a kabari shine kawai zai samu zai shiru. Amma in dai ana nan zai nemi wani abu ƙari. So don haka sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. Ta yawa ake magana, ma'ana da juhud ɗinka da tara alkhairinka, me za su amfanar da kai idza bu'thira ma fil qubur? Bai san cewa za a tashi ba. An ba maganar mutuwa ake ba. Za a tashi aje. Ai mawqif ɗin na mutuwan shine ka yi duk shegantakan da kake yi, ka butulcewa, ka tara, yanzu ga ka gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah.
Ko da yaushe ina cewa kana da wani wanda ya maka ni'imomi, ya kyautata maka, muƙaddarta Ɗan uwa ne ko yayanka yana waje, shi ya ɗauki nauyin karatun ka, ya maka komai, ya maka komai. Sannan kuma sai ya ce ga wasu kuɗi yana turo maka don ka gina mashi gida ko ka yi mashi wani abu. Sai ka zauna akan kuɗin nan ka cinye, ka cinye, ya yi shekara 10. Sai aka ce maka yau gashi nan za ku haɗu da shi. Kuma ba gidan nan, baka gina komai ba.
Ba kuɗi.
Kuma ba kuɗi, kuma ba ka da amsan da za ka ba shi. Ya kake ganin haɗuwanku? Kuma yana da yad a yadi a kanka na alkhairi, Kyautatawa da ya maka.
Ya kyautata maka.
Ya za ka haɗu shi? Shi sa Allah ce faman kana yarju liqa'a rabbih. Wato haɗuwan nan ba wasa ba ce. No, Allah subhanahu ta'ala ne ya mika ni'imomi waɗanda ba su da iyaka. Sannan ya ce ka yi kaza ba ka yi ba. Kuma rekod ɗinka komai yana a ji rubuce, kuma yau gashi za ka je ka gan shi. Ku haɗu da kai da shi. Ya wannan haɗuwan za ta kasance? A wannan duniya wani irin in kai ɗan kunya ne, wani kunya za ka kalli da wannan da ka cinye kuɗi ko ka ci amanan shi baya nan. Yau gashi kun dawo za ku haɗu da shi. Da wani ido za ka kalle shi? To ranar kiyama da me za ka iya kallon Ubangijinka? To duk juhudin da mutum ya yi da duk abin da ya yi, ƙarshe zai je ya haɗu da Allah. Sai Allah ce afala ya'lamu idza bu'thira ma fil qubur. An tada zukata, an tada abubuwan da suke cikin kabari, afwan. Wa hussila ma fi sudur. Duk abin da ke cikin zukata, kiraza na ɓoye wanda ba wanda ya san shi, yau zai fito fili a gan shi. An tada kowa, an fito da komai, har abin da ke cikin zukata, abin da mutum ya ɓoye. Sannan ga khabir,
Inna rabbahum bihim yawma idhin
inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir. Yana da labarin komai.
Inna rabbahum bihim yawma idhin la khabir.
Bihim Labarin komai naka, sanin komai naka yana wajen Ubangiji, kuma ga kashi za ka haɗu. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala, kiyama ce, amma Allah subhanahu ta'ala ya yi ta daga tashi kabari, an fito da komai, kuma ga Ubangijin da zai yi, kuma yana da record ɗin komai, ya san komai. Me kake tunani? To ita wannan sura, malamai sun ce Allah subhanahu ta'ala ya ɓoye jawab, jawab, jawab a cikinta saboda rikitawa. Idan ka ce wallahi ka san idan ka yi kaza, ka wuce. Gwara ka faɗa mun cewa zan maka kaza, saboda na san yanzu me za ka yi. Amma kawai ka ce mun ka san in ka yi kaza, to abin da Allah ya cikin suratul Adiyat kenan. Da ya faɗi can wal adiyat, bai ce lalle mutum yana kaza ba, kawai sai ce inna insana rabbi lakanut. Ka san sauran jawabi. Bayan ya faɗi laifin shi, wa innahu sai ce kuma afala ya'lamu idza bu'athara ma fil qubur. Ma'ana me zai faru? Wa husila ma fi sudur inna rabbahum bihim lakhabir. Me kake tsammanin zai faru? Sai aka bar shi a ɓoye shi ma saboda haulin mawqif. Ya fi rikitarwa fa ce maka a za a yi kaza, za a yi kaza. No, ba faɗa maka ba, amma dai ka gane an fitar da kowa daga cikin kabari, ka fito daga kabari, ba wani abu da zai maka shafa'a, dukiyanka komai da ka tara ka bar shi baya. Sannan ka zo an fitar da duk abin da kike ɓoye, wanda wasu surori sun yi mana bayanin har gaɓoɓi za su yi bayani da waye. Mala'ika da aka sa wakili zai zo ya kawo, a fitar da ƙa'irar fi unuqihi, a bashi kowa, a nushratu suhuf, komai. Sannan kuma wanda zai yi alƙalancin nan, wanda zai yi la khabir, ba abin da za ka ce mishi.
Ko takarda ko wasu takarda ba sani.
Ba ya sani, ba abin da kuma za ka iya ce mishi. Ai matsalan shi ne yanzu wani za ka iya mai da bayani ka gamsar da shi cewa wallahi abin da ya sa ban yi kaza ba kaza ne. To amma shi Allah ya san a cikin zuciyankan me yasa baka yin ba. Ba abin da za ka faɗa da bakinka ba, na cikin zuciyan ya sani. To shi ke da hatsarin wannan mawqif da suratul Adiyat. Shi yasa munasabar masu bayani masu suwar sai suka ce to shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala sai bi ta da qari'at. Al-qari'atu mal qari'a wa ma adraka mal qari'a yawma
yakunu an-nasu kal farashi
wa takunu al-jibalu kal ihni al-manfush fa amma man thaqulat mawazinuhu.
To sai aka faɗi sakamako a wata suran cewa idan thaqulat mawazinuhu ga abin da zai samu, idan khaffat mawazinuhu ga abin da zai samu.
Abin da aka ɓoye can yanzu kuma ana
Abin ka sai aka ɓana shi a cikin suratul Qari'a. Wani suratul Qari'a irin iqab ne na kurum aka yi, irin sai an zo zaka gane. So wannan surori suna tunatar da mu makoma, tashin alƙiyama da duk abin da mutum ya aikata. Kamar na ji daga cikin malamanmu ana magana akan hizba, yake cewa in kana ganin kafi ƙarfin hizba, to Allah yana nan, kuma dukkan shi wajen shi za a koma. Can ne za a je gaba ɗaya kuma komai ya zo ya bayyana. Duk abin da kake gani ka fi ƙarfi, kana wani rawan kai, kana nuna kai ka isa, ba wanda ya isa da kai. Look, Allah yana ganin ka. A nan duniya in ya ga dama sai ya jefa maka wani ciwo. Wata daga cikin masu irin wannan social media ba me ta yi ba, amma yanzu tana gidan mahaukata, ta haukace. Ba wanda ya isa ya hana haukatan wannan ta same ta. So a duniya kenan baka fi ƙarfin Allah subhanahu ta'ala ba. Idan Allah subhanahu ta'ala ya ga dama, ciwon yatsa me wa Qarun. فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا فأخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا. Da kowa da irin musiban da Allah subhanahu ta'ala da uquban da Allah subhanahu ta'ala zai mishi. So ƴan uwa, wa'annan ayoyi suna nuna muna babban abin da ya kamata bawa ya zama shine babba a gaban shi, kyautata alaƙar shi da Ubangiji.
Sheikh, afwan, sau da yawa ana magana a ce mutane suna cewa za su tsaya a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, za su tsaya a gaban Allah, za a yi hisabi. Sai ke kamar mutane suna ba sa sawwara yani mawƙifin da ake ciki. Yani mutum ka yi imagine cewa yau gani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na tsaya gaban Allah, yana kallo na, ina kallon shi. Ya ce in yi kaza ban yi ba, ya ce in bar kaza na yi. Irin tayyib.
Kuma tambaya ce ake yi na an zo hisabi.
Kai da shi ba wanda zai taimaka maka.
Ba wanda zai taimaka maka.
Ya wannan yanayi zai kasance a gaba?
Abu ne mai hatsari. Abu ne wanda yake da tashin hankali wanda ya kamata shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala, faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan. Ba abun da zai tsiratar da kai irin amal salih. Domin za ka tsaya gaban Ubangiji gashi. Yo yanzu akwai lokacin da za ka haɗu. Mu dinga kwatantawa. A nan duniya, walillahi al-mathalul a'la. A ce gwamna ko wani ya baka aiki ya haɗu da kai, ba kai aikin nan da ya dace ba, ya zo dubawa. Ya kake ganin mutane suna rawa suna daburcewa saboda za a duba? Nan ka san akwai wanda zai yi shafa'a, akwai wanda za ka fitar da kanshi da wasu kalamai, za ka yi mashi wani cogi bai sani ba. Allah ya za ka yi da shi? Akwai abin da za ka ce wa Allah subhanahu wa ta'ala? Ba ka da wani uzuri a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya lulluɓe mu da rahamarsa. Amma idan ba haka ba, za mu halaka. Kuma Allahumma hasibna hisaban yasira. Domin manzo ya ce man nuqishal hisaba udhib. Duk wanda aka yi wa ya aka yi kaza a hisabi sai an azabtar da shi. Don ba za ka iya amsawa ba. Duk dalilai ga su yana kewaye da kai, ba wani abu da za ka iya cewa. So shi yasa mutum ba ko ba abin da zai iyaka neman gafarar Ubangijinsa a duniya da dagewa ya yi ƙoƙari Allah ya same shi inda Allah yake so. Kuma inda ya hana Allah kada ya gan shi a wurin. Iya ƙoƙari, fattaqullaha mastata'tum. Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da zukatanmu.
Amin ya Allah.
Ya shiryar da mu da zuri'anmu, ya kyautata wato tsakaninmu da shi. Ɗan uwa, idan aka ce yau wanda kake mafi kusanci gare ka kun samu matsala da shi, za ka yi duk yadda za a yi kaga kun daidaita, ka haɗa da ‘yan uwa da dangi domin a zo a shirya ku. Amma alaƙarmu da Ubangiji idan ta samu matsala, ba ruwanmu, ba ma tunanin cewa ya za a yi ta gyaru. Kaman ba komai ba, kuma Allah nan shi ne Allah. Ubangijin da ake magana za mu haɗu da shi, Malam Habib, ba abu ne wanda yake ƙarami ba. Wassamawatu matwiyatun biyamini, gaba ɗai sama da girmanta a hannun shi take. Haka zai naɗe ƙasa gaba ɗaya a hannun shi subhanahu wa ta'ala. To me wannan matsayi da wannan girma, mamallakin komai, Aka ce za ka haɗu da shi, wani irin tashin hankali ne. Su da haka shi yasa Allah subhanahu ta'ala yake tsoratar da mu cewa mu ji tsoron haɗuwa da shi. Wattaqu yawman turja'una ila Allah. Fihi ila Allah. Wanda za ku koma zuwa ga Allah. Abu ne mai tashin hankali, abu ne mai ban tsoro, wanda ya kamata kowa daga cikin mu yi kan shi wa'azi a kan shi. Shi yasa Qur'ani ko Malam Habib, kamar yadda malamai suka ambata, ba abin da ke tausasa zuciya ya dawo da ita ga tafarki na daidai irin karatun Alƙur'ani da tadabburi. Domin idan kana karantawa, wa'innan abubuwan za su dinga zo maka, tunatarwar nan za ta dinga zo maka, tana wucewa a gare ka, to zuciyanka tana yin sanyi, tana raurawa. Wajilat qulubuhum, za ta raurawa da ambaton Allah subhanahu ta'ala, sai ya zama tsatsan da ke cikinta yana wankewa, yana wankewa. To ba abin da ke wanke wannan tsatsan irin yawan karatun Qur'ani da tadabburi. Haka wannan shiri kira ne gare mu gaba ɗaya, kowa ya saurara. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi. ‘Yan uwa, muna sauraron tafsiri. Tafsiri nau'i ne na sanin ma'anonin Qur'ani. Amma sanin tadabburin Qur'ani da lura da wa'azin da ke cikin Qur'ani shine abin da ya fi muhimmanci, kuma shine Allah subhanahu ta'ala ya saukar da Qur'ani saboda shi. Liyadabbaru ayatihi. Domin mu yi tadabburin ma'ana, domin shine zai gyara mana zukata. Allah subhanahu ta'ala ya samu dace.
Muna godiya, Allah saka alkhairi. Allah kuma ya lulluɓe mu da rahamarsa, Allah ya gafarta mana.
Amin. Amin ya Rabb.
Allah kuma ya tausaya mana.
Amin ya Rabb.
Allah ya sa mafi kyawun kwanukan mu shi ranar za mu tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, ranar za mu haɗu Allah subhanahu wa ta'ala.
Amin ya Rabb. Amin ya Rabb.
Masu kallon mu, kasance lafiya.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.